Yadda na rikida daga mawaƙi zuwa jarumi a cikin shirin Kwana 90. Assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin namu na kai tsaye daga masana'antar Kannywood daga nan gidan TV namu ne AMD TV Hausa. A da an fi sanin Awwal Ishaq a fagen waƙa, inda ya shahara matuƙa. Yanzu kuwa rikide ya zama fitaccen jarumi a shirin gidan talabijin na Arewa 24 nan mai suna Kwana 90, inda yake taka rol ɗin Yawala ɗan kurma. Abinda mutane da yawa ba su sani ba shine ba a yanzu ba ne Awwal ya fara zama ɗan wasa, ya daɗe a haka tun yana waƙa. Yanzu tauraronsa take haskawa ne ake masa kallon sabon jini a fagen wasa. Domin jin yadda ya samu kansa a cikin Kwana 90 da kuma wasu abin, mujallabi ta tattauna da shi, inda ya fara ba mu amsa akan yadda aka yi rikida zuwa fitaccen jarumi. Awal ya ce, "To ka san ita duniya juyi juyi ce. A baya ina matsayin mawaƙi daga shekarar 1999 har zuwa 2019, kuma a yanzu dai zan iya cewa na rikide na zama jarumi wanda nake takalo a cikin shirin Kwana 90 a matsayin Yawala ɗan kurma." Shin ya jingina waƙa kenan? Sai ya amsa musu da cewar, "To yanzu dai zan iya cewa Hausawa suna cewa kowa ya bar gida, gida ya bar shi, da haka ina nan a fagen waƙa don sai ma abin da ya karu. Ko da na zama Yawala a yanzu, daman na daɗe ina jiran lokaci, domin tun a baya na kan ɗan taɓa sin ɗaya zuwa biyu, kuma duk yawancin fina-finan da nake fitowa na Adam A Zango ne mafi yawanci shi yake saka ni, amma dai duk a wancan lokacin ba a gani na a matsayin jarumi sai mawaƙi. Sai kuma yanzu lokaci ya zo ake min lakabi da Yawala ɗan kurma. Da haka duk wanda ka ji ya kira da Awal Zakto tsohon sani ne. Yanzu akwai mutanen da suke ɗaukar cewar Awal kurma ne, ko ya magana take? To gaskiya ni ba kurma ba ne," in ji shi. "Abinda dai na sani shine duk abin da ka saka ranka a kai to zaka iya, har ma ka fi yadda ake tunani. Kuma ni mutum ne mai zuciyar na gana samu abin da zan rufa kaina asiri, don haka duk abin da na saka kaina akan zan iya, zan yi ƙoƙari na ga na yi shi, kuma Allah zai ba ni damar yi. Don haka tunda nake a duniya ban taɓa yin rol ɗin kurma ba, amma sai Allah ya bani damar da na zo na yi fice a cikinsa duk da ni ba kurman ba ne." Ko ya rayuwa Awal ta kasance bayan ya zama ɗan kurma? Sai ya amsa da cewa, "To alhamdulillahi, tun daga lokacin da na zama Yawale ɗan kurma na ga nasarori ba zan ce ga iyakarsu ba, domin a yanzu bana samun hutu na tsawon sati guda ba tare da na samu gayyata ba." Dangane da soyayya da Surayya kuwa a cikin Kwana 90, jarumi ya ce, "To su yan kallo suna ɗaukar soyayya kamar ta gaske ce, duk da yake shi ɗan kallo kana yi masa uzuri, domin duk abin da ya kala to ya gama yanke masa hukunci waje kuma haka ne. Don haka ne ma ake cewa soyayyar mu da Rayya gaske ce ko a fili, amma dai a zahiri ni da Rayya aminan juna ne, don haka babu soyayya tsakanin mu." Daga ƙarshe Awal Ishaq ya yi kira ga masu kallon su da Rayya a matsayin masoya da su ɗauki abin a matsayin shiri kawai. Haka kuma ya yi musu fatan alkhairi dangane da wanda suke wa junansu. Allah Ubangiji kuma ya ƙara soyayya tsakanin jaruman da kuma masoyansu baki ɗaya. Domin kasancewa da shirin kai tsaye daga masana'antar Kane, ku na subscribe, kana kuma kula da ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shirye. Mun gode. AMD TV Hausa ta kuce.